Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu wannan darasi namu na yau za yi magana ne akan wata matsala da take faruwa a KineMaster. Da yawa mun tuttura wa mutane application ɗin KineMaster, wasu kuma suna da shi a wayoyinsu, wasu sun yi downloading ɗinsa ne a wayoyinsu, to amma sai yake ba su wata matsala. Wato kamar wannan matsalar kenan. In kun duba nan za ku ga wanda suke da matsalar su sun sani. Idan ka shiga za ka ɗauko bidiyo, in ka shiga kamar wajen media ɗin nan za ka ɗauko bidiyo, kawai sai ya nuna ma irin wannan matsala ɗin. Kaga akwai buƙatar ka san ya za ka yi ka gyara matsalar ya zama yana yi. So saboda idan har ya baka wannan matsalar, to ba zai yiwu ka yi editing da shi ba. Kwata-kwata ba zai yiwu ka yi editing da shi ba. Tunda bidiyon ma kwata-kwata kaga bai ma hau kan KineMaster ɗin ba, balle ma ka samu damar da za ka editing. To insha Allah wannan bidiyon namu shine zai nuna mana gaba ɗaya yadda za ka cire wannan matsalar ya zama babu kai babu wannan matsalar. Saboda ɗazun nan ma wani ya mun magana akan wannan matsalar application ɗinsa kaza kaza. Na fahimci masu matsalar suna da yawa. Wasu kuma na tuttura musu haka ta na yi musu kamar hotuna, na nuna musu yadda za su iya gane yadda abin yake. To amma sai na fahimci cewa akwai wasu ma da yawa, tunda wannan ma mutane suna ɗan yin wannan, to akwai wanda ma sun sare cewa su fa wayoyinsu ma ba za ma su yi amfani da KineMaster ba, har sun haƙura ma. Dan akwai wanda ya ce ya haƙura ma KineMaster ba zai aure sa ba, kawai yanzu ya koma a Power Director. To insha Allah dai Power Director ɗin ma yana yi, amma kuma abin da ya kamata dai ya zama fa a shi KineMaster ya fi Power Director abubuwa sosai, yanda bidiyon ka zai tace da sauran abubuwa na dai abubuwan da suka shafi editing bidiyo ya fi gaskiya. Kuma shi yasa har yanzu ba mu canza wuri ba, muna nan a ɓangaren abin da ya shafi KineMaster ne, duk da cewa za mu koyar da su ma sauran abubuwa ɗin. To insha Allah abin da muke roƙon ku dai shine kawai a ku bi bidiyon nan. Na san duk wanda yake da matsalar ko ka santa ma, akwai buƙatar ka san wannan matsala ɗin, ko da wayarka ba ta yi, ko da wayarka tana yi normal, ka san wannan matsala ɗin, saboda ko wani ya kawo maka cewa ga matsala, za ka iya ka gyara. To insha Allahu abin da muke ta bayani dai a kowane bidiyon cewa duk waɗanda suke sabbin zuwa ne, akwai alama ta subscribe a ƙasa tana a jar alamar nan, su danna ta, sannan kuma za su danna alamar ƙararrawa, domin ta wannan hanyar ne za a dinga sanar da su duk sababbin videos ɗin da za mu dinga ɗorawa ko kuma muke ɗorawa a koda yaushe. Insha Allahu kuma muna roƙon su da Allah duk wanda ya ji wannan, ya ga wannan bidiyon kuma ya masa daɗi, to ɗan yi mana sharing zuwa a WhatsApp ne, Facebook da sauran wuraren da yake chatting, domin wasu al'umma su ma su ƙaru da wannan bidiyo. Da haka ku biyo mu daga farkon bidiyon zuwa ƙarshe kamar haka.
Yawwa, masha Allah, kamar yadda na yi bayani da na gama duk bayanin da zan yi. To abu na farko da za ka yi shine idan ka shiga bidiyo ɗin kamar haka misali, kaga za ka shiga kamar haka, kaga za ka je ka ɗauko bidiyo ɗin kamar haka misali, wanda za ka sa kamar haka. To sai ka duba a wanne gidan ne bidiyon yake misali tun farko ma kenan. Misali ga wani bidiyo nan misali kamar haka, kamar kaga yanzu in taɓa wannan bidiyon misali haka, kun ga irin matsalar da ya bani ko? To in ina so in gyara wannan matsalar, kun ga na nuna muku ga yadda matsalar take ko? To sai ka yo baya kamar haka. Idan ka yo baya, ka ƙara yo baya, ka ƙara yo baya, sai ka zo nan gurin. Idan ka zo nan gurin, da kana shiga shi KineMaster nan zai kawo ka dama. To ga wani guri nan inda dai kibiyan nan ta nuna, sai ka shiga kamar haka. In ka shiga kamar haka, za ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, ka yo ƙasa, sai ka zo dai ƙarshen ƙas a taƙaice. Sai ka shiga kamar nan inda kibiyan nan ta nuna.
Sai ka shiga kamar haka. In ka shiga, zai kawo ka nan. Ga nan ya ce ma continue, shi za ka shiga nan gurin kamar haka. Idan ka shiga, zai kawo ka nan, za ka ga ga wasu abubuwa nan daban-daban. To, inda za ka danna yanzu na farko, ga nan gurin inda kibiyan nan ta nuna, sai ka danna kamar haka. Za ku ga gashi nan ya buɗe, ya yi ja wajen inda kibiyar ta nuna ko. Sannan na biyu na kusa da shi, allow ɗin wannan dai import, sai ka danna shi shi ma kamar haka. Za ku ga shi ma gashi nan ya kawo ja. Sannan ka zo wannan na ƙasa, na ƙarshen ƙasa wannan, shi ma sai ka danna shi kamar haka. Zai iya nuna ma nan, sai ka danna continue kamar haka. To, kun ga wannan guraren guda uku, kun ga yadda ya nuna su ko gaba ɗaya kowanne ya buɗe. To, misali bara mu koma can kuma ku gani abin da zai faru. Yanzu misali gashi kamar haka, zan mana gwaji ne. Sai ka shiga kamar haka, sai ka zo ka shiga wajen media ɗin dai, sai ka zo misali ka shiga folder da bidiyon ɗin da suke. Misali ga bidiyon da zan ɗora nan, in kun kula za ku ga gashi nan yanzu ya hau normal, ga bidiyo ɗin ya hau ko. To, wannan shine a yanda tsarin yake. In ya kawo maka wannan matsalar, to wannan hanyar za ka bi, sai kawai ka gyara ta lafiya lau. Kun ga ɗazu da muka danna ya bamu wannan matsala, amma da muka je muka buɗe waɗannan abubuwan guda uku, shikenan sai ya kawo mu nan. To, haka za ka yi a kowace waya ta Android. Idan ya baka wannan matsalar, haka za ka yi. Da haka insha Allahu mun gode, da fatan kowanne ya ji daɗin wannan abin da muka nuna. Daga ƙarshe nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.